Mace mai ilimi zinariya.
Mace mai ilimi zinariya.
Ita ce mai tsantsar tarbiya. Mai wanke zuciya, ita ce mai haska idaniya. Tauraron duniya, ita ce mai taken gimbiya. Salamu alaikum al'umma, ku taya ni da wannan tsokaci.
Mace mai ilimi zinariya.
Ni na yi tunani na gama na gane a wannan lokaci.
Mace mai ilimi zinariya.
Mace mai ilimi gatan gida, mai tokar dukkan firgici.
Mace mai ilimi zinariya.
Ba na son auren jahila mai cewa ya ta tashigiya.
Mace mai
To na gaya muku, daga yau ba za ku ƙara zuwa makarantar nan ba.
Umma, ni dama baba ne yake sa ni in je makarantar nan dole. Ni dama ba ta cikin tsari na.
Albarka.
Ba mai yawa.
Ayyo Allah. Haka lamarin nan yake?
Ilimin mace shine rai.
Duk da mahaifinku bai da zuciyar da zai biya muku kuɗin makaranta.
Da an ce mace ta yi ilimi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sanda zuwa, Abbawa.
Da rawar da za ta taka in ta yi ilimi.
Yau wani sabon salo ne nake gani a nan, ina makarantar?
Haba Malam Sabi'u, kai baka da wata magana kullum a gidan nan sai maganar makarantar yara. Ni ban ga amfanin karatun ƴa mace ba, musamman a wannan lokacin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni a gani na mu nemi kuɗi kawai domin mu fita kunya a lokacin auren su. In sayi firij, in sayi kujeru, in sayi gashin nan, mu ci alkaki, mu ci cincin.
Habiba kenan. Kullum ina faɗa miki gaskiya amma ba kya fahimta. Ilimi shine ginshiƙin zaman duniya, musamman ma a gurin 'ya mace.
In kin ga dama kar ki yi aure sai kin ga ƙarshen bairo.
Mace mai ilimi zinariya.
Da akwai haɗari in ba.
Lami, yaran nan karatunsu a gurinmu yana da muhimmanci mai girma. Sannan in yau aka ce sun yi aure, billahi lazi la ilaha illa huwa, daga ni har ke muna cikin rufin asiri, saboda zai taimaka musu ko da a gurin aurensu ne. Yanzu ke ba kya nazari da dubawa da cewa yau idan misali sai ta je asibiti, wannan harshe da ake juya ta ake yin ta ɗin nan, daga ni hake ba mu iya ta ba. Idan suka je za ka musa can, sai tsaya ga ho, sai kamar kuma kai su ne su dinga kallon mutane. Wallahi ba na so, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba na so.
Malam Sabi'u, gashi mu da ba mu yi karatun ba, gashi mun yi auren har mun haihu.
Lallai kuwa, ko ba komai a yanzu ma kin ga rashin ilimin, babu ladabin, babu ma biyayyar a cikinta. Balantana ma ki girmama ni a matsayinki na matata a cikin gidan, a gaban 'ya'yan namu kike duk abin da kika ga dama, kike gaya mu duk abin da ya fito daga cikin zuciyarki. Inda yau dai da ke kina da ilimin nan, ina da ilimin nan, wallahi sai kin bani wannan darajar a matsayina na mijinki a cikin gidan, sai kin bani wannan darajar wallahi. To bari in gaya miki, daidai da gadi, in baka da ilimin da zaka yi shi, to wallahi ba za ka same shi ba.
Ka sani ni a gidan nan daidai da abinci ba iya ba mu kake, ballantana ka biya musu kuɗin makaranta. To bari ka ji da kyau, ka buɗe kunnen ka ji, wallahi ko za ka mutu yaran nan sai sun yi talle.
Mata su shigo yau zamani.
Wallahi ki kiyaye ni akan wannan abin.
Yawa yar albarka.
Kiyaye ni akan.
Tarbiyya za su samu agunta a dan bata komai da ka.
Kuɗi.
Mace mai ilimi zinariya.
To a bar mata su yi ilimi.
Jahilci ba ta jahilci bai yi ba wallahi.
Fito kar su yi naki. Ku jaddada musu ku
Wallahi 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 da ni kike da gidan, da ni kike da gidan nan, wallahi sai na ɗau mummunan mataki a kai.
Zuciya. Gwamnatin tarayya na kira, hakanan ta jiha ma na kira, da haɗin kan Bankin Duniya. Agile shiri ne ku bibiya, Agile shiri za ku tambaya. Zai kawo sauyi duniya, musamman nan Najeriya. Agile gana mu farin shiri, tallafa mata da farin iri. Ilimin mata na sakandare, kukan mata yau sun katare. Ko ina ba wani ɓangare.
Baba. Baba. Na wuni, baba?
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Baba, baka gane ni ba ne?
Eh to fuskacin nan ta kallon ta ne kamar na san ta ne kamar ban san ta.
Baba.
Ai Dan Ladi ne. Au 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 au, ikon Allah. Dan Ladi?
Eh baba.
Dama kana nan a garin nan?
Baba, wallahi ina birni.
Ikon Allah.
Birni baba.
Shi yasa shi ba ma ganin ka kwana 2 a gari.
Baba, ya za a yi?
Ka dawo lafiya?
Alhamdulillah.
Ya hanya?
Lafiya.
To madalla.
Sannu baba.
Yawwa.
Amma baba, lafiya na ganka a fusace haka, ko gane ni ma ka kasa yi?
Ka bari kawai. Wallahi wannan Lami da kake gani. Wallahi Ita ce ta daga min hankali a cikin gidan nan.
Baba.
Allah ya ba mu yaran nan guda biyu. Kuma ga su mata. Buri na yau ni ban yi karatun nan ba, ita ma ba ta yi karatun nan ba. Mu sa yaran nan a makaranta su yi karatu. Baiwa Allah nan ta ki, ta kinkishe kasa, ta ce ita bata san zancen ba. Wannan wani irin rayuwa ce saboda Allah da Annabi? Ita didin ni didin sai mai ta zama a cikin jahili.
To alhamdulillah baba, faɗuwa ta zo daidai da zama.
To.
Akwai wani shiri da Agile suke yi wajen tallafa ma mata karatu kyauta da koyar da su sana'o'i.
Alhamdulillah.
Shi yasa ni ma daga birni da na jiyo sai na zo nan garin da in tallata dan nan garin ma ya karu.
Ya Dan Ladi, Dan Ladi, duk wannan jawabin yanzu da ka gama min yanzu, kar ka tsaya ka karar da numfashinka daga abin nan ɗinka. Abin da nake da buƙata da kai yanzu, mu je gidan sai ka sake jaddadawa Lami a gabanta za a jaddada mata don ta ji ta saboda tana taurin kai da kake ganin ta, wallahi ba ta jin magana. Mu je mu same ta. Irin wannan lamari ana ni na fi kowa jin daɗin shi wallahi. Wallahi na ji daɗin wannan al'amari, wannan al'amari ya min daɗi wallahi.
Mace ya zama arziki.
Ya girman sona a cikin zuciyar.
Ka san inda nake bala'in son ka.
Oh, Allah. Kina sa kaina na girma wannan wasa da yake.
Ai dole in sa kan kai in ba don kai ne.
Wow.
Assalamu alaikum. Alaikum assalam.
Sandara. Wannan ya ɗaki kullum ina take zuwa? Ina siyan gatawa ta wuce, gatawa ta wuce.
Wannan makaranta take zuwa.
Ok, makaranta? Ya. Ke ba ki zuwa makaranta?
A level 6 na ajiye makarantar Ayujan Bauchi.
Yujan Bauchi kuma?
Eh mana. Ai
Masha Allah. Level 6, Yujan Bauchi. Wow.
To ya naga kana dariya?
Alhamdulillah.
Ayo.
Yujan Bauchi. Gaskiya ne. Masha Allah. Ba komai, bari zan gudu. Sai wani lokaci, sai yaushe?
Allah ya kai mu. Ni ko gobe ma ina so ka zo.
Gobe da wuri haka?
A?
Gaskiya ne. Ba matsala. Zan dawo gobe insha Allah.
To shi kenan, ba damuwa. Allah ya kawo min kai lafiya.
Saya da siyarwa sai da shi. Kira kira sai da shi. Tarbiyyar 'ya'ya sai da shi.
Na wuni. Sannu da zuwa baba.
Alhamdulillah. Zainaba, kayanmu ya tsinke a gindin kaba. Abin nan da muke ta ƙoƙari a kai nake ta miki muku magana akan maganan karatu. To alhamdulillah, Allah ya kawo shi har cikin gida. Har cikin gida Allah ya kawo mana shi.
Baba, ka samu wata hanya ne?
Ga hanyar.
Kare mutunci sai da shi.
Na lura ibada sai da shi.
Samun Sai da shi.
Ga ta nan, ga ta nan.
Duk wani tunƙaho sai da shi.
Baba, ina wuni?
Lafiya. Ba gajiya.
Sannu ba, ai Dan Ladi ne baba, na kaman baki gane ni.
Ilimi zinariya.
Ai na manta da kai. Na ga kai tsawo.
To, da yake dai a birni nake zama baba. Shi yasa.
To saboda haka za ku ci sauran bayani a bakin shi.
Bankin Duniya Agile shiri ne ku bi.
Baba, akwai shirye-shirye da Agile take yi na wajen tallafa ma mata wajen koyar da su karatu da sana'o'i kyauta ba tare da sisi ba. Kuma suna bi ƙauye-ƙauye, lungu-lungu, sako-sako saboda tallafa ma mata irin wannan abun. So shi yasa na ji daga birni na ce to bari in garzayo zuwa ƙauyenmu in zo in sanar saboda mu ma mu samu ƙaruwa ta wannan hanyar. To ina kan hanyar tahowa sai Allah ya sa muka haɗu da shi Baba Sabo. Ya ce to shi ma yana ɗan fama a gida. Ya ce mu zo mu sanar da wannan muhimmiyar magana.
Farfaɗa musu, ku gargaya musu duk su fito kar su iya.
Ni maganar makaranta ko ta shafa. Kaga wannan yarinya? Amarya ce.
Ai na fuskance ka. Huhu hu ne. Ba za ka iya aurar da ita ba. Ba abin da ka ajiye, ba abin da za ka iya yi. Kaga tallan da take mun, ba abin da ban siya na aurenta ba. Na rufin asiri. Na riga na gama komai. Saboda haka wannan magana ku ta shafa ba ni ba.
Gaskiya.
Wannan yarinya na amarya ce.
Kululu. Laji.
Dan baka da abin da za ka yi. Dole ka kira magana makaranta su je su yi ta.
Gaskiya ne. Allah yana bayan mai gaskiya wallahi. Allah yana bayan mai gaskiya. Ina dai magana dai ba za ta yi karatun nan ba ne ba ko? Zan ga yau inda za ta zo rayuwarta.
Mace mai ilimi zinariya.
Mace mai ilimi gatan gida.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Idan Allah Ubangiji ya baki iko, in Allah ya sa kika kuce binni, ki mai da hankali akan karatunki. Ki tsaya ki nutsu. Abin da ya kai ki, ki aiwatar da shi a gurin. Ki ba mara kunya. Ki tsaya ki nutsu ki yi abin da ya kai ki.
Ba matsala baba, ba matsala ba komai. Dama ka san wasu ba za su fahimta ba. Amma kaga shirin nan da Agile take yi a garin Kano, wanda suke bi lungu da lungu, sako da sako, suke tallafa wa mata da wajen ganin sun yi karatu da kuma samun sana'o'i, gaskiya zai tallafa mana sosai. Baba dai a dage, a dage, kar a yi ƙasa a gwiwa. Allah ya taimake mu baba. Allah ya taimake mu.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Ilimi mun bincika.
Mace mai ilimi
Amma ke wace irin mata ne? Ke wace irin dakikiya ne? Ina ɗaki tuntuni ina jike da yarinya kuma assignment kin kasa mata, amma wallahi ina da na sanin auren ki.
Mace mai ilimi.
Ina ɗaki tuntuni wallahi ina mugun da na sanin auren ki. Dakikiya.
Mace mai ilimi zinariya.
Dakikiya ko jahila. Mace ba abin da kika iya, ba abin da kika sani. Ina da na sanin ke wace irin mace ce. Ina ji kuma lesson kin kasa mai yarinya. Dole in ƙara aure, baran bari ƴaƴana su taso a cikin wannan jahilcin rayuwar taki ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba, ya zama wajibin ƙara aure. Aikin banza, duk yanda aka yi ba miki tarbiyya daga gida ba, a koya miki dukkan abubuwan da ya kamata ki morar ma rayuwarki ba, aikin banza da kekiyar banza da kekiyar wofi, jahila.
Sai da shi.
Tafiyar ki dawo sai da shi.
Tarbiyyar ƴaƴa sai da shi.
Zama da miji ma sai da shi.
Haƙƙi na iyaye sai da
Yanzu kamar ni Musa ke kira da jahila.
Ai laifinki ne yar uwata. Tun kina da dama ya kamata a ce kin yi karatu.
Haka ne yar uwata.
Da kin yi karatu, da duk haka bata faru da ke ba. Ki duba irin rayuwar da nake yi yanzu. Na yi aure na cikin kwanciyar hankali. Gashi na buɗe ɗan ƙaramin asibiti na. Muna zaune cikin kwanciyar hankali. Mijina kuma yana sona. Ba dan komai ba, dan albarkacin karatun da na tsaya na yi. Yar uwata, lokacin da kika ƙi yin karatun nan kina talla, ni ma fa ba wai bana son kuɗin nan bane. Amma haka na daure, na yakice son kuɗi. Na daure na yi karatun nan, dan na san gaba zai mana amfani.
Yar uwata, gaskiya na yi da na sani rashin karatu. Na cuci kaina. Gashi yanzu babu halin yi. Gaskiya ilimi shine ginshiƙin zaman rayuwa. Kuma na yadda da maganan da mutane suke cewa mace mai ilimi zinariya ce.
A'a yar uwata, lokaci bai ƙure miki ba. Ko a yanzu za ki iya yin karatunki. Har yanzu wannan shirye-shiryen na Agile suna nan suna taimaka ma mata a cikin garin Kano da ma ƙauyukanta. Zan samu mai gidana idan na koma gari, kuma insha Allahu za su taimaka miki.
Gaskiya ‘yar uwata, na ga amfanin ilimin ya mace a wajenki. Gashi yanzu ni ma kin zo za ki taimaka min. Shawarar da zan ba wa mace ‘yan uwana mata shine mu dage wajen neman ilimi, domin yana da amfani matuƙa a rayuwarmu. Haka aka yi ta fama da ni in yi karatu. Gashi na ki yin karatu. Gashi yanzu ina fama, ya zama min damuwa, yanzu ina da na sani.
Sannan kuma yar uwata, ina so in faɗa miki, dan na ga mai gidanki ya fusata. Dole a je a samu su baba.
Da su ba shi haƙuri. Duk wannan laifin abubuwan nan da yake faruwa ba laifin kowa ba ne, laifin mama ne. Ita ta ja miki wannan abu. Sannan kuma 'yar uwata, ina so in gaya miki, ɗan tsaftan nan ki dinga yin shi. Har ga Allah, ko muna gida fa wannan tsaftan fa ba yin shi ke ba. To ki gyara halinki in dai kina son mijinki ya so ki, ki zama zinariya a idon mijinki. Kuma sannan dan Allah dan Annabi, ƙawata, ina roƙonki, makarantar addinin nan ma fa yana da amfani, ko yaƙi da jahilci ki samu ki.
Mace mai ilimi zinariya.
Ilimi haske ne mai yawa a wajen mace, ya zama arziki.
Mace mai.